Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar an yi gama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a babban birnin Gini Conakry. Ƙungiyar Hamas ta ce babu sauran sakin mutanen da ta garkuwa da su har sai Isra'ila ta amince da dakatar da kutsen da take yi wa Falasɗinawa. Bayanai da ke fitowa daga matatar mai ta birnin Fatakwal na jihar Rivers na cewa ana dab da sake buɗe matatar domin fara aiki nan da ɗan wani lokaci.
An kammala hade-haden matatan mai na Port Harcourt, amma dai kafin ya fara aiki sai dai nan da bayan Kirsimeti. Amma dai ba da tabbas na ranar da za a fara fitar da man.
To muna kuma tafi da labarin wasanni, amma sai bayan kun sha labaran duniya tare da ni Rabi'atu Kabirinka. An yi gama tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro a babban birnin Gini Conakry bayan da wata motar dakon mai ta kama da wuta a tashar dakon man ƙasar cikin wannan satin. Lamarin da ya sanya aka dakatar da jigilar mai zuwa gidajen man ƙasar. Masu zanga-zangar na neman a ci gaba da dakon man, sun kuma rufe titunan birnin tare da fara jifar jami'an tsaro da duwatsu. Hukumomi a ƙasar sun ce suna binciken abin da ya haddasa fashewar tankar man. A birnin Prague na ƙasar Czech, masu bincike na ci gaba da ƙoƙarin gano waɗanda harbe-harben jiya Alhamis ya shafa. 'Yan sanda sun ba da bayanin wanda ya aikata laifin.
Police have been giving some details about the man responsible, this 24-year-old.
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda sun ce ɗan bindigar matashi ne ɗan shekaru 24 wanda kuma ya mutu. An samu mahaifin matashin a mace a gida, lamarin da ya tabbatar da cewa bayan ya harbe mahaifin nasa ne ya je jami'ar su ya harbe ƙarin wasu mutum 14. Gwamnatin ƙasar ta bayyana gobe Asabar a matsayin ranar zaman makoki. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake ɗaga kaɗa ƙuri'ar da yake shirin kaɗawa domin ƙara yawan kayan jin ƙai da ake shigarwa Gaza. Jami'an diflomasiya sun kasa samar da kalmomin da za su yi amfani da su domin amince da buƙatar, amma wani daftarin baya-bayan da suka fitar ya buƙaci Isra'ila da Hamas da su ba da damar shigar da kayan agaji.
It no longer calls for the use of all land, sea, and air routes for delivery.
Wakiliyar BBC ta ce yanzu sun daina kira da a ba da damar shigar da kayan agaji ta hanyoyin ƙasa ko na ruwa ko kuma ta sama, illa kawai kwamitin na neman a ba da dama ne ta duk hanyar da za a iya shigar da kayan. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane sama da miliyan 7 ne rikici ya raba da muhallansa a Sudan. Mai magana da yawun sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric shi ne ya bayyana adadin da mafi girma a duniya. Hakan na zuwa ne bayan da rikici ya bazu zuwa jihar Jazira, inda dubun dubatar mutane ke gudun hijira.
Since fighting broke out in April, many people have come from Khartoum.
Wakilin BBC ya ce tun bayan ɓallewar rikicin a watan Afrilu, mutane da dama ne suka yi gudun hijira daga Khartoum da kuma sassan ƙasar zuwa yankin. Faransa ta ce ta rufe ofishinta na jakadanci a Nijar saboda rashin damar samun aiwatar da ayyukanta tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. A cikin wata wasiƙa da jakadan Faransa na Nijar ɗin ya aika wa ma'aikatan ofishin, ya ce hukumomi sun kasa ansa kiraye-kirayen neman ba da damar ci gaba da ayyukan ofishin. Faransa da Nijar dai na haɗin gwiwar yaƙar mayaƙan jihadi a yankin, sai dai dangantaka ta yi tsami tun bayan juyin mulkin sojoji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Hamas ta ce sauran sakin mutane da ta yi garkuwa da su har sai Isra'ila ba ta sake sakin mutanen da ta yi garkuwa da su har sai Isra'ila ta amince dakatar da kutsen da take yi wa Falasɗinawa. Isra'ila dai ta ce ta kashe mayaƙan Hamas sama da 2,000 a Gaza tun bayan yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta da aka cimma a farkon watan nan, a lokacin da aka saki 'yan Isra'ila sama da 100 da Hamas ta yi garkuwa da su. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Kusan mutum 120 ne daga waɗanda Hamas ta kame a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba har yanzu suke hannunta, kamar yadda aka yi amanna. A wata sanarwa da Hamas ɗin ta fitar ta ce, matsaya ce ta ƙasa ta Falasɗinawa cewa babu wata magana kuma game da fursunoni ko kuma musayar fursunonin har sai bayan Isra'ila ta dakatar da abin da take yi a yanzu. Ba a san waɗanne sauran ɓangarori na Falasɗinawa sanarwar ta Hamas ke nufi suna da hannu a ciki ba. An dai san cewa ƙungiyar Islamic Jihad, wadda ƙaramar ƙungiya ce, na daga waɗanda suka yi garkuwa da Isra'ilawa.
Wannan dai na kasancewa ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙari a Majalisar Ɗinkin Duniya don fitar da matsaya akan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza. A zaman, Amurka ta ce tana da abubuwan da ta damu da su sosai akan daftarin dakatar da yaƙin na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon mako ɗaya da aka yi a farkon watan nan ta bayar da damar kai ƙarin kayan tallafi cikin Gaza, yankin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'ummarsa na cikin haɗarin faɗawa bala'in yunwa muddin aka ci gaba da yaƙin na Isra'ila da Hamas. Ana dai ci gaba da ƙoƙarin cimma sabuwar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a babban birnin Masar, Alƙahira, ko da yake tattaunawar farko da aka yi ranar Laraba ba ta yi wata nasara ba. Wannan sanarwa ta Hamas dai ta ƙara jefa gwamnatin Isra'ila cikin mawuyacin hali. Isra'ila kuwa ta ce hanya ɗaya da take ganin ta fi dacewa da za ta kai ga sakin mutanen ita ce ta soji. To amma kuma zuwa yanzu wannan dabara ta Isra'ila ba ta yi ba, domin mutum ɗaya kawai ta iya cetowa a hakan. Hasali ma a irin wannan yunkuri ne Isra'ila ta kashe uku daga cikin 'yan ƙasar tata da aka yi garkuwa da su.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda bayanai ke fitowa daga matatar mai ta birnin Fatakwal na jihar Rivers, wanda yake cewa ana dab da sake buɗe matatar domin fara aiki nan da ɗan wani lokaci. Hakan dai ya biyo bayan gyare-gyaren da aka yi wa matatar ne a ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke na dakatar da shigar da mai daga waje da kuma rage tsadar man. To dangane da yadda masana ke kallon wannan ci gaba, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi jin ta bakin Injiniya Yabagi Yusuf Sani, wani masani a fannin mai da gas a Najeriya.
Minista dai ya fito a yi magana, ya ce an kammala hade-haden na matatun mai na Port Harcourt, wato Port Harcourt Refinery, wanda yake cewa amma dai kafin ya fara aiki sai dai nan da bayan Kirsimeti. Amma dai ba da tabbas na ranar da za a fara fitar da man wanda za a sai ma al'ummar Najeriya ba.
To me muhimmancin tayar da ita wannan matata ta Fatakwal?
Wannan refinery, kamar da ka sani, yana da ɓangare biyu. Akwai ɓangare ɗaya da kowace rana yana fitowa da ganga 60,000 yana tasowa. Shi ne na farkon refinery da aka yi a wurin. Daga baya aka zo aka yi sabo wanda shi kuma ya fi wancan capacity, wato shi da sabon nan a kowace rana ana iya tata gangan 150,000. To kenan ka haɗa su duka biyu ya zama 250,000 kenan kowace rana ana iya tacewa su zama a samu man fetur, a samu gas, wato diesel kenan, a samu kuma duk dai kamar su chemicals ɗin nan da ake amfani da shi irin wanda ake sarrafawa ɗin nan. To ka sa abin da kai ne a ce kasa kamar Najeriya ba mu da muna da shi amma ba kula da shi ba.
To kana ganin idan har ta tabbata wannan matata ta fara aiki, za ta samar da wani sauƙi na matsalar mai da ake fuskanta ta fuskar tsadarsa da ƙarancinsa a Najeriya?
Eh, ƙwarai da gaskiya, wanda can fari ma ai can abin da ma ya sa aka kafa su kenan ai ba ita kadai ba, akwai kamar da ka sani akwai na Kaduna. Na Kaduna kuma ita kuma capacity nata 110,000 ne kowace rana. To sannan kuma akwai na Warri wanda ko 40,000 ne nasu. To duk an ka hada ka samu 450,000 na gangan mai da za a iya tasawa kowace rana. To idan an samu wannan na aiki, ka san dole zai rage wahalar da ake yi. Ina ma iya rage farashi ma na man da ake saya, kuma zai wadata.
To amma ai an sha bayyana cewa adadin man da ake buƙata a cikin gida Najeriya yau da kullum ya zarta wannan adadi da kake magana.
Eh, to a lokacin da ake wannan magana ai lokaci ne na wanda ake ta cutan mutanen Najeriya, ana cewa ana ba da tallafawa, a fito da lissafi na ƙarya saboda a kwashe kuɗin Najeriya, a ce masu wai an taimake su ne. To amma yanzu da an cire wanda tallafin, ka san yanzu an samu kusan gaskiyan man da muke sha a Najeriya. Kar ka manta kuma cewa ƙasashe wanda suke kusa da mu su ma man Najeriya ne har goyo suke amfani da shi.
To ganga nawa kenan ake buƙata a Najeriya duk rana yanzu na zahiri?
To na zahiri ne aka ce gaskiya za a yi, bai kamata a ce ya wuce ganga 600,000 ba.
Injiniya Yabagi Yusuf Sani kenan, wani masani a fannin mai da gas a Najeriya. To yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci don tattalin arziki.
Gwamnatin Najeriya za ta bullo da hanyoyin ƙarfafa gwiwar da za su janwo zuba jari na mai da iskar gas a yayin da Najeriya ke gudanar da aikin ƙara yawan ɗanyen man da take haƙowa. Matakan sun haɗa da musanya yanayin biyan kuɗaɗen da kamfanoni ke yi wa gwamnati lokacin rattaba hannu akan takardun kwangiloli da kuɗaɗe masu yawa na samar da man, saboda hakan zai ƙarfafa gwiwar kamfanonin mai a Najeriya wajen zuba jari a ɓangaren ɗanyen mai da iskar gas na ƙasar. Ƙasar Angola ta sanar da cewa za ta fice daga cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur OPEC kan wata takaddama akan tsarin yanayin samar da ɗanyen mai bayan wani zaman majalisar gudanarwar ƙasar a jiya Alhamis. Hakan ya biyo bayan matakin da ƙungiyar ta OPEC ta ɗauka a watan da ya gabata na ƙara rage yawan ɗanyen man da ƙasashen ke haƙowa a shekarar 2024 don daidaita farashinsa a kasuwar duniya. Yanzu haka dai ƙasar ta Angola na samar da gangunan ɗanyen mai miliyan 1.1 a kowace rana a cikin miliyan 30 daga duka ƙasashe mambobin OPEC ɗin. An rattaba hannun sabuwar yarjejeniyar bunƙasa dangantakar kasuwanci tsakanin bankin hada-hadar shigarwa da fitar da kaya na ƙasar Saudi Arabia Exim da kuma kamfanin zuba jari da inshora da fitar da kaya na ƙasar Japan Nippon Export, a cewar kamfanin dillancin labarai na ƙasar ta Saudiya. Ta hanyar wannan yarjejeniya dai duka ɓangarorin biyu za su gudanar da kasuwancin ƙasa da ƙasa a sauƙaƙe tare da rage tafka asarar kuɗaɗe.
To a gaida Bilkisu Babangida da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda yaren Tagadal wani harshe ne da ke kama ƙwarai da Abzinanci da kuma Buzanci da mutane da dama a ƙasar ba san cewa akwai shi ba. Duk da zaman yaren na 11 jerin yarukan ƙasar, har yanzu ba a bambanta shi da Buzanci, abin da ya sa ƙabilar Tagadalan fafutukar ganin al'ummar ƙasar sun san wannan yare. Daga Yamai, Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Mankeni mishenjinshini man hujjen man izzen ghai agdal ghashi ghabjai tagdal.
Yaren da ake kira Tagadal kenan, wanda ke zaman yaren ƙabilar Igdalan. Yaren ya shiga lissafi kamar yadda Hausa, Zabarmanci, Buzanci, Fulfulde, Barbarci, Larabci, Gurmanci da sauransu ke a wannan ƙasa. A watan Disamba shekarar 2019 ne gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta amince da wannan yare a matsayin yaren ƙasar na 11. Kuma daga wannan lokaci yaren ke cin gajiya da alfarmomin da sauran yare ke samu daga gwamnati. Sai dai kawo yanzu akasarin al'ummar ƙasar ba su san da wannan ƙabila ba da ma yarenta. Ana samun ƙabilar Igdalen a ɗaukacin jihohin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kamar yadda Alkazum Ahmad, ɗan jarida a yaren na Tagadal, ya shaida mani.
Kowace kabila za a kira ta da sunan harshenta. Wanda yake harshen Tagdal sai a ce mishi Agdal, mutane kuma sai a ce Igdalan. Yana nan a Nijar cikin kowane jiho na Nijar. Wajen Agadez muna nan a cikin garin Agadez kuma da kewaye har wajen Ingal. Cikin jihar Tawa kuma wajen Tiliya da Cinta, wajen Garau, wajen Tasra, har wajen Tamaya da kewaye. Da ko'ina cikin jihar Maradi. Wajen Zandar kuma wajen departamentin Gure zuwa wajen Dingas. Haka kuma a garin Difa da wajen Gegime. A nan kuma jihar Tilaberi kuma muna nan wajen mutanenmu suna nan wajen Sayi da kewaye. Jihar Dosso kuma muna nan wajen Cota, wato departamentin birnin Gaure da wajen departamentin Falmey da kuma nan babban birnin Yamai. Tunda Yamai magama ce, kowa yana nan a Yamai.
To ko me ke bambanci tsakanin Buzanci da shi yaren na Tagadal? Alkazum Ahmad ya amsa yana cewa.
Kusantar al'adu da kusantar kalar fata da kusantar harshe ma a cikin wasu kalmomi shine yake sa mutane suna samu cikin da'ira guda. Amma akwai bambanci. Mu da yawa cikinmu ba mu jin harshen Tamashek. Kowace yare in ka zamana ciki za ka iya. Abin da ya sa harshenmu ya fi kusa da Tamashek kuma yana kusa da Zabarmanci, Songhai kenan. Tunda asalin ma kabilar wajen Songhai ne asalin kabilar. Harshenmu ya fi kusa da Songhai Zarma fiye da kowane harshe.
Ko baya ga Jamhuriyar Nijar, ana samun kabilar ta Igdalan a ƙasashe da dama kamar Mali, Mauritania, Libya, Algeria, Sudan, Chad, Morocco da kuma Senegal. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Nijar ɗin, haka lokacin yake a Najeriya. Shida bakwai kenan saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabirin ce ke gabatar maku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su. Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafinmu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da wani ƙuduri da ya buƙaci gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar ba wa ɗaliban manyan makarantu damar biyan kuɗin makaranta a kowane zangon karatu maimakon dunƙule shi a farkon shekara. 'Yan majalisar sun lura cewa ɗalibai da dama ba za su iya biyan kuɗin a dunƙule ba. Kuma idan ba a kasa shi zuwa zango-zango ba, karatun zai gagari ɗalibai da dama. Honorable Sa'ad Wada Taura shine ya gabatar da ƙudurin, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Duba da inda aka samu kai, musamman ta ɓangaren harkar kuɗin makaranta da ake biya, lillahi wa rasulihi, al'ummar Najeriya, musamman talakawa da suke makarantun gwamnati, ana cikin yanayi mawuyaci. Duba da cire tallafin man fetur da kuma ƙarin kuɗin makaranta da aka yi. Mun yi nazari tare da wasu al'umma da suka shafi musamman masu ruwa da tsaki a harkar ilimin nan, musamman wanda suka shafi makarantun gaba da sakandare na gwamnatin tarayya. Muka fahimci cewar idan ba mu ankara an ɗanyi wani yunƙuri ba na neman sassauci ga ɗaliban ƙasar nan, to akwai yiwuwar nan gaba za a samu ɗaliban da za su ke zama abin da Bature ke cewa drop out daga university. Allah ne ya san iyakacin yawansu.
Za su bar karatu kenan.
Za su bar karatu. Kuma magana ta Allah, ba zan ɓoye maka ba, wannan abin zai fi shafan yankina na arewacin ƙasar nan. Duba da yanayinmu da kuma tsari na tattalin arziki. Wannan dalili ya sa muka ga to me zai hana a fito da wani sabon tsari na biyan kuɗin makaranta. Tunda wannan abun a Turai ma haka ake yin su. Da wasu gurare daban-daban wanda su yanda suke biyan kuɗin makaranta shine a buɗe wa ɗalibi wallet, kamar taska kake sa kuɗi daidai da samunka, har in ya kai wannan gaɓar da zaka biya makaranta, ka biya makaranta. Wannan ba zai shafe ka ba cewar lokacin jarabawa a hana ka jarabawa, ko kuma cewar shekara ta ƙare ka daina, kai ba ɗan makaranta ba ne don baka biya kuɗin makaranta ba. Maimakon a ce ake biyan kuɗin makarantar nan a duk shekara, a'a, ya dawo matakin zangon karatu na semester. Idan ɗalibi ya biya, in zai iya biya iya nan ya biya ya ci gaba da karatu. Wani zangon in ya sake zuwa ya biya. A'a, kai in ka zo mai ƙarfi ne zaka iya biyan shekara ka biya. In ya zo zaka iya biyan shekara biyu ko uku ko huɗu gaba ɗaya ka biya.
Ba kwa ganin biya a dunkulen zai fi ba su makarantun damar samun kuɗi a hannunsu su kuma yi tsari su ma don gudanar da nasu ayyukan ba tare da samun cikas ba?
Gaskiyar lamari ba zai shafi al'amuransu ba, domin dukkaninku kuna sane da cewar kuɗin nan yanzu ba asusunsu yake tafiya ba. Asusun tarayya yake tafiya na gwamnatin tarayya, wanda su ma sai sun bi wasu hanyoyi kafin su fito, wanda shi kansa dole za mu kalli abin domin yana kawo casgaro da naƙasu ga yadda gudanarwar makarantun nan suke tafiya, musamman na gwamnatin tarayya.
Amma ba kwa ganin matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na wato ba ɗalibai rance ka iya magance wannan fargabar da kuke yi ta rashin kuɗi a hannun su ɗalibai?
To shi ma wata hanya ce ta sauƙaƙa lamarin, kuma bai zo ya zauna da gindinsa ba, duk da yake mun san zai zo ya zauna da gindinsa. Amma buƙatun ɗalibai ba kuma iya maganar biyan kuɗin makaranta ba ce.
Menene matsayin zauren majalisa dangane da wannan ƙuduri?
Cikin hukuncin Allah, mutum ɗaya ba a samu wanda ya ƙalubalanci wannan ƙuduri ba. Kowa ya aminta da wannan lamari.
Honorable Sa'ad Wada Taura kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya. To har wa a Najeriya, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dawo da shirin ciyar da yara ɗalibai a makarantu na dindindin a faɗin ƙasar baki ɗaya.
An dakatar da shirin ne zamanin gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari bayan shafe wasu shekaru tana gudanar da shi. Sai dai a yanzu shugaban ya ce dawo da shi na da mahimmanci domin zai taimaka wajen inganta ilimin makarantu. Ga rahoton Imam Sale.
A cewar gwamnatin Najeriya, ta sake dawo da wannan shiri ne duba da matuƙar buƙatarsa a wannan lokaci da iyaye ke buƙatar a dafa musu, da kuma aniyarta ta inganta harkar ilimin ƙananan yara a faɗin ƙasar baki ɗaya. Dr. Yusuf Tanko Sununu shine ƙaramin ministan ilimi na Najeriya, ya kuma mun ƙarin bayani akan dalilan dawo da shirin a yanzu.
Zimman mai da yara makaranta domin su samu ingantaccen ilimi. Ilimi yana buƙatan kulawa, babban kulawa wajen bayar da ilimi shine sauke nauyin abin da ɗalibi zai ci a yayin da yake neman ilimi. Idan ka dubi yawa da yawa, mafi yawancin yara za gani akan hanya, kusan kowane su abin da zai ci ne yake nema. So idan makaranta ta zama tana ba da ingantaccen abinci, yaro zai iya samun lokacin zai zo ya yi karatu, lokacin cin abinci ya je ya ci abinci, ya kuma dawo ya ci gaba da karatunsa. Lokaci da ake bayarwa na breakfast, a ce yara su je gida su ci abinci, za su tsaya makaranta a ba su ingantaccen abinci, kuma za a ba da kulawa akan irin abincin da ake ba su.
Ministan ya ƙara da cewa saɓanin yadda shirin ya gudana a baya, a wannan karan an mayar da shi ƙarƙashin ma'aikatar ilimi maimakon ta jin ƙai.
Shugaban ƙasa ya ce a wannan sha'ani ne da ya shafi yara da suke zuwa makaranta, kuma akwai ma'aikata ta ke hukuma ne ingantatta da ita da ke kula da ilimin ƙasa. So tunda abin ya shafi ilimi, wannan tsarin za a ci gaba da shi, za a inganta shi, amma kuma zai koma ƙarƙashin kulawar ma'aikatan ilimi ta ƙasa. Koke-koke da jama'a suke yi, idan ya komo ƙarƙashin ma'aikatan ilimi, an tabbatar da wannan ma'aikatan tana da ɗalibai, ta san yawan ɗaliban suke da kuma ta san inda suke. So don hakan ga abun zai zama ingantacce kuma zai zama karɓaɓɓe ga jama'a.
To sai dai ba ciyarwa ce kaɗai matsalar da ake fama da ita ba a makarantu a Najeriya. Akwai makarantu da dama da babu wuraren zama, wasu ba rufi, wasu yara na karatu a bakin bishiya, a wasu wuraren ma a ƙasa. To shin ko me zai hana a fara kawar da waɗannan matsaloli tukuna? Tambayar kenan da na yi wa ministan ilimin Najeriya, Dr. Yusuf Tanko Sununu.
Shi abu duk lokacin da aka kawo shi za ka ga ya zama babban abu da mutane za su dubi kyansa da rashin kyansa. Amma idan ka duba infrastructure ko kuma kayayyakin aiki da inda za a ɗauki karatu, ba a bar shi baya ba. Idan ka dubi gwamnati ba ta ba da kuɗi mai yawa ba ga kasafin kuɗin ƙasa kamar yadda ta ba da a ilimi a bana, wanda yake ilimi shi ya ɗauki na biyu bisa bayan tsaro. Za a mai da hankali a wajen gina makarantu, ka inganta aikin malantaka ta hanyar ba su ƙwarewa na musamman, canzawa daga ilimin da ake da shi yanzu a ba da ƙarfi ga ilimin kere-kere da na fasaha.
Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ta yi yaƙin neman zaɓe da manufar inganta harkar ilimi, ba ma kawai na ƙananan makarantu ba har ma da manya. Wataƙila ma wannan ce ta sa ɓangaren ilimin ya zamo na biyu da gwamnatin ta fi warewa kuɗi masu tsoka a kasafin kuɗin da ke gaban 'yan majalisa yana jiran amincewa. To sai dai wasu na ganin cewa ƙarin kuɗin makarantu da aka gani a baya-bayan nan yayin da jama'a ke cikin wani hali abin kashe gwiwa ne. Masu salon magana dai kan ce ilimi gishirin zaman duniya. Imam Saleh, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Yau ne za a buga wasan ƙarshe a gasar kofin duniya ta zakarin nahiyoyi da ake bugawa a Saudi Arabia. Za a fafata ne tsakanin Manchester City mai riƙe da kofin zakarun Turai da Fluminense mai riƙe da kofin zakarun kudancin Amurka. Pep Guardiola ya sanar da 'yan wasan sa cewa idan suka lashe kofin zai zama bajinta da tarihin da ba za su taɓa mantawa ba a duniya. To sai dai City wasa ɗaya ta ci daga shida baya kafin ta ziyarci Saudi Arabia, amma cikin ruwan sanyi ta doke Urawa Red Diamonds 3-0 ta kuma kai zagayen ƙarshen. Ana hasashen cewar ƙungiyar ita ce za ta ɗauki kofin na biyar a shekarar 2023 idan ka haɗa lissafi da Champions League da Premier League da FA Cup da kuma UEFA Super Cup. Tun daga 2012 ƙungiyoyin nahiyar Turai ne ke lashe FIFA Club World Cup a tarihi. Kafin wasan ƙarshen a yau ɗin nan za a fara karawar neman mataki na uku tsakanin Urawa Red Diamond ta Japan mai riƙe da kofin zakarin Asia da Al Ahly mai riƙe da kofin zakarin Afirka. Za a buga fafata a filin wasa da ake kira Yarima Abdullah Al-Faisal da ke Jidda, Saudi Arabia. Za a ci gaba da wasan mako na 18 a Premier League tsakanin Aston Villa da Sheffield United a daren yau. Sheffield, wadda a bana ta koma buga babbar gasar ta mola ta Ingila, ita ce ta ƙarshen teburi ta 20 da maki 8.
Zakarun Turai da ta Premier League a bana. Tana ta uku da maki 38, iri ɗaya da na Arsenal ta biyu da tazaran maki ɗaya jal tsakaninta da Liverpool ta farko. A jiya ne kuma aka tashi kunnen doki 1-1 tsakanin Crystal Palace da Brighton a Selhurst Park. Real Madrid ta ɗare matakin farko a teburin La Liga bayan da ta je ta ci Deportivo Alaves ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 18. Sai dai Real ta karasa wasan da 'yan ƙwallo 10 cikin fili bayan da aka baiwa Nacho Fernandez jan kati.
Mai magana Sirajo mai Real Madrid. Wasan ya yi matuƙar bamu mamaki, la'akari da cewar muna tunanin kamar Deportivo wasan zai zo mana da sauƙi ko me zai je dai ya dawo. Da ma mun faɗa cewar akwai ranar da za ta zo za mu sauke wayannan yara Girona da kan teburin gasar La Liga, kuma gashi Allah ya kawo ranar.
Sunana Musin Dakata Kawaji, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A dama ban yi mamaki ba, biyo bayan wasan dama zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid da tsauri, biyo bayan cewar za a ga satin gaba ɗaya za a ga manyan ba sa ƙoƙari yadda ya kamata.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. Da wannan sakamakon Real ta haɗa maki 45 ta koma ta ɗaya, amma iri ɗaya da na Girona wadda ta je ta tashi kunnen doki 1-1 a gidan Real Betis.
Sunana Dino mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan wasa da aka buga na Real Betis da Girona, gaskiya wasan ya bugu ya ƙayatar daidai yadda ya kamata, saboda wasan an yi shi zafi-zafi, kuma duba da yadda aka buga wasan za ga Girona tana kan lokacinta. Duk da Betis sun yi ƙoƙari, wasan kamar dabi aka buga shi, zafi-zafi, duka-duka.
Dino kenan mai goyon Barcelona gidan bankashi. Sauran sakamakon wasannin da aka buga a jiyan, Cadiz da Real Sociedad suka yi kurman draw da wanda Real Mallorca ta ci Osasuna 3-2. Sai a ranar Asabar za a kammala wasan mako na 18 tsakanin Atletico Madrid da Sevilla. Daga na je hutun Kirsimeti, sai 2 ga watan Janairun baɗi a koma fagen daga. Yau ne za a bikin buɗe gasar kokowar Jamhuriyar Nijar da ake gudanarwa a duk shekara, inda jihar Agadez ce ke karɓar baki da za a yi ta tabarza tsakanin jihohi takwas na faɗin ƙasar. Isiyaka Isiyaka na jihar Dosso shine sarki mai riƙe da takobi. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.
Za a shafe kwanaki 10 cur da mutsa na goguwa, maza na shan ƙasa, a wazu na takura kuma suna lankwashewa kafin a samu zakara ko mu ce gwarzon gwarzaye na wannan shekara ta 2023. Wannan kuma daga cikin 'yan kokowa 80 da za su fitowa daga jihohi takwas da ƙasar ta kumsa, wato kowace jiha daga cikin jihohin takwas za ta tura 'yan kokowa gwanayenta guda 10. Ma'aikatar kula da guje-guje da motsa jiki da bunƙasa fasaha matasa tare da haɗin gwiwa ƙungiyar kula da shirya kokowar gargajiya ta Fenilut su ne ke shirya wannan wasa duk shekara. Wannan gasa bana ana cewa za ta samu halartar 'yan kallo kamar yadda aka saba daga jihohin Najeriya na yankin Arewa, waɗanda suka hada da jihar Sokoto, jihar Kebbi, Zamfara, Kano, Katsina, Jigawa, Yobe, Borno da ma Fulani daga jihar Adamawa. Haka ma bayan tarayyar Najeriya, wasar za ta samu 'yan kallo baki daga ƙasar Mali, ƙasar Senegal, ƙasar Burkina Faso da dai sauransu.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. Bana gargare da damben gargajiya ga Lala Garago. Ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Nasarawa a Najeriya ta tsara yi wa Rabe Bahagon Ebola ajo a 'yan tifa da ke Maraban Nyanya a safiyar Lahadi. Ƙungiyar dambe kan yi wa ɗan wasa biki idan ya gamu da ƙalubalen rayuwa ko daɗewa a gidan dambe yana wasanni ko kuma yin wata bajinta ta zo a gani. Na tambayi Rabe Bahagon Ebola ko ya daɗe a gidan damben Idris Ɓamɓarewa kuwa.
A na ɗan jima gaskiya, akalla za kai kusan wata 4 a gidan nan gaskiya. Na jima a gidan nan, shi yasa kuma duk da haka dai an bari ko ban komi ba ma ina zo ma kawai ajo. Na zo ajon Baba Audu ma ya ce ya samu ajo sati mai zuwa, saboda ciyaman yana wannan ƙoƙarin gaskiya.
To yanzu ka aka yi ma aji, wani gida aka tafi?
Eh to ga dai nan sai inda aka kira ni, ko ba gaskiya ba, amma ni ko inda aka kira ni ko ina inda ciyaman ya kira ni ya ce min yana so in zo, insha Allah zan zo.
Rabe Bagon Ebola kenan, ɗan damben kudu madadin Abdulrazak Ebola Doki. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare. Bar na barku da waƙar da Labaran ɗan Gwamba yawa Ebola ta gaba doki kai gaba doki kai gaba doki kai gaba doki kai gaba doki.
Gaba doki kai gaba doki. In ba a ɗunguza ba a iza. Gaba doki kai gaba gaba hey. A ka mutu yaro, ka mutu yaro.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. To masu mu za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku, inda babban labarin da ke shafin namu na cewa jamhuriyar Benin za ta haɗa kai da ƙasashen da aka yi juyin mulki. To ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga sashen Hausa na BBC ke cewa mu lafiya.